Zan kira shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Sabon Gari domin ya gabatar da jawabi a taƙaice, tare da gabatar da babban malaminmu don ya zo ya gabatar da ainihin wa'azi insha Allah. Shugaba, falyatafaddal mashhur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مسلمي. Farko muna yi wa malamanmu barka da zuwa wannan gagarumin wa'azi. Muna yi wa Malam Abubakar Giro barka da zuwa. Muna yi wa Malam Sani Ashir wanda ya sauka yanzu shi ma barka da zuwa. Sannan muna yi wa Malam Aliyu Tales shi ma barka da zuwa, duk da ɗan gida ne. Sun taimake mu, sun karantar da mu sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon aiki da abin da suka karantar da mu. Eh, gaskiya ne, yanzu ake ce da ni ai na kira Malam Giro, na kira Malam Sani Ashir, na to ban kira babban abokin tafiya ba, shine Aran Mamar Nasu. Wato ya ku bayan Allah, wato Allah ya cancanci mu gode masa ƙwaran gaske. Kun ga an ce za a yi wa'azin nan ne ranar Litinin, aka canza shi a yau. Sanarwar da aka yi, duk inda aka yi sanarwa a rediyo Litinin aka faɗa, ba a koma rediyon nan an canza an ce Laraba ba. Amma ku kalli yadda ɗan adam yake a gurin nan. Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Bayan haka, ya ku bayan Allah waɗanda kuka taru a wannan guri, musamman waɗanda suka hau mashin da wurare daban-daban, muna yi maku albishir da cewa in an tashi ku tafi a cikin ayari, kuma ayan agaji su zama a gaba, a tafi a cikin natsuwa. In Allah ya so, an tattauna da jami'an tsaro kuma sun ba da wannan damar yadda 'yan uwa za su tafi cikin kwanciyar hankali. A ƙarƙashin haka ne ma muke so mu yi amfani da wannan damar mu gode ma jami'in 'yan sanda da ke kula da yankin nan, wato DPO mu da ke nan, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Domin a yanzu haka akwai jami'an tsaron shi da ya turo wannan gurin, kuma ɗauke da abin da ya kamata su ɗauko, suka tsaya don ganin an tsaya an zauna an yi wa'azin nan lafiya, an tashi lafiya. Muna mai fatan alkhairi, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Haka shi ma shugaban tsaro na soja shi ma ya ba da damun a yi wa'azin nan lafiya, a tashi lafiya, kuma a tafi a cikin ayari a kan mashin, babu wanda zai tsara kowa, domin daga wajen wa'azi aka zo kuma za a koma gida. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da malamanmu za su karantar da mu. Ya ku bayan Allah, a ƙarshe ina gaya mana cewar mu buɗe kunnuwanmu, mu buɗe zukatanmu, mu saurari malamanmu su karantar da mu sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato malamai sun sha gaya mana cewar ba a gane gaskiya da yawan mutane, ana gane gaskiya ne tare da dalilai. To sai ya zamanto akwai gaskiyar, akwai yawan mutanen, kuma ga dalilai. Wannan mun gode ma Allah bisa ga abin da ya yi mana. Muna roƙon Allah shi taimake mu. A ƙarƙashin haka, dama an ce in na gama jawabin a gabatar da malam mai wa'azi. Don haka yanzu wanda zai zo ya ci gaba da yin wa'azi shine Malam Abubakar Giro Argungu. Tare da shi akwai Malam Nasiru Gondo. Malam Nasiru Gondo, bismillah kafin zuwan malam. Kowa ya tsaya a inda yake, kuma kowa ya zauna, kuma mu natsu. In an natsu, nake ganin sai lokacin da Allah ya kaddara a tashi za a tashi. Don haka akarmakumullahu, bismillah.
Kafin Alarama ya gabatar da karatu, akwai wa'azin Nijar wanda Sheikh Malam Abubakar Giro Argungu ya gabatar, kuma akwai wa'azi da suka gabatar a Saudiya, sako daga birnin Manzo sallallahu alaihi wasallam, yana nan ana ta sai da kasukan, ayi ƙoƙari kowa ya mallaka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار نسيم.
نعم. نعم.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmin Samaru, Sabon Gari Local Government, Zaria, Kaduna State, Nigeria, Africa. ‘Yan uwa musulmi, baƙi da ‘yan gida, shugabanninmu da mabiya, musamman malamanmu na jami'a ta Ahmadu Bello University Zaria, ba zan iya kawo su ba duka, amma dai duk ga sunan tare da mu, alhamdulillah. Da kuma shugabanmu na local government, wanda Allah ya yi masa gudunmuwa da ƙarfin zuciya da imani, saboda canjin da aka yi kwanan baya na shugabanci, in ba dan yana yi don Allah ba da shedan ya shiga. Ustaz Alhaji Abdulhamid Zaria, malaminmu a Sheikh Ustaz Imam Aliyu Talex, malaminmu kuma yayanmu, aboki a da'awa, yaya a karatu, Mujahid a Sheikh Muhammad Sani Ashir Alkanawi, manya-manyan shugabanninmu, musamman mai girma Turaki, Turakin Gangara, bawan Allah mai taimaka ma musulunci, babban liman kuma aboki a barista Imam Muhammad Shamuel.
Zaria.
To bari mu takaita a nan. Sauran shugabanni da mabiya, almajirai, abokaina, yan uwana, warina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya sani manyan malamai da limamai da suke high table, a bar mu bashi, yan boko suna cewa all protocol observes. Muna roƙon Allah ya yi albarka ga wannan haɗuwa tamu. Na sani mutanen da kuka tura su je su gayyato mu sun sha wahala wurin jirga-jirga. Shi jagoran tafiya, imam na wannan masallaci na Samaru na Juma'a, da kuma sakatare da ladan da sauran 'yan uwa da suka je, kowa da wahalansa, Allah ya sa aljanna ce sakamako a kai.
Amin.
Malaman nan sun yi mana karatu, Allah ka ganar da mu abin da suke koya mana na aqida, ka kuma ba mu iko mu yi aiki da ita.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan aƙidan musulunci. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, mafi yawa dai mun fi son mu yi magana akan tasihul aqida. Mun hi shawar koyaushe mu ba da ƙarfi akan maganar aƙida, domin ita wannan aƙida lalacewarta shi ke wajabta ma mutum shiga wuta, kuma tare da mai alƙawalin ba a yahewa. Shi yasa dole kowane mai hankali ya yi ƙoƙari ya inganta aƙidansa, ya yi ƙoƙari ya rayu baya bauta ma kowa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ya kaɗe ta Allah da bauta, ya kuma yi bautan nan bisa koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu shakka in uwa, mai ahadari ya ɗebe haƙƙi a kanmu, yana cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. Dole ne mutum ya zama yana da aƙida. In mutum bayi da aƙida, to ko yana addini aikin banza ne. Allah ya kiyaye. Wannan Alƙur'ani Allah ya saukan mana da shi, mu yi amfani da shi, mu karanta ma kanmu, mu karanta ma dangi.
Da ‘yan uwa da zuri'a, mu karanta ma maƙwabta da kuma dukkanin musulmi, hamma da waɗanda ba musulmi ba, wanda Allah ya masa baiwan shiriya.
Na'am.
Muna fata Allah ya sa a wa'azi ya zama sanadin shiganmu gidan aljanna.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan makasudin zuwan Ƙur'ani da kuma makasudin aiko Ƙur'ani. Bari muna iya duban Suratu Shura, tana da irin wannan aya inda Allah yake cewa wa kadhalika auhayna ilayka.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Tunzira yawmal jam.
لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Alhali sashe Sashe.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Sai ce
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة.
Walakin
ولكن يدخل من يشاء في رحمته.
Azzalumai.
والظالمين أعد لهم عذابا أليما. والظالمين ما لهم من ولي ولا نصير.
‘Yan uwa, saboda wannan aya ya zama dole mu mai da addu'a, mu sa addu'a ƙasa, muna mu yi lobeyin ga Allah, Allah ka shiryar da mu. Domin Allah ya faɗa cewa yanki biyu muke, wasu daga cikinmu itatuwa ne na wutar jahannama, Allah ya kiyaye.
Amin.
Wasu daga cikin mutane Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma a su ‘yan aljanna ne, zai gafarta musu, Allah ya sa da mu a cikinsu. Kuma abubuwan tsoro, Allah yana cewa da ya ga dama da ya mai da ku al'umma ɗaya masu aƙida guda ɗaya, ba ku bauta ma kowa sai dai subhanahu wa ta'ala. Sai dai ya ce walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmati, sai dai yana shigar da wanda ya ga dama a cikin rahamarsa. Rahamarsa anan ana nufin shiriya da imani da kuma aƙida. Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Abin da ya sa mafi yawa Allah yake amfani da in ya so ko man ya sha, yana amfani da wannan kalma don a nuna muku cewa ana iya barin ka ka tara ilimin addini mai yawa, amma a ƙiyarda ka amfani da ilimin. Ka tara ilimin amma baka san Allah ba. Ana iya barin ka ka san mai mulki, kai ne shugabannin al'umma, amma ba a yi maka baiwar shiriya ba, ga mulki amma baka san Allah ba. Ana iya bari ka tara dukiya, ka tara dukiya mai yawa, jama'a suna neman na cefa ne a wajenka. In Allah ya ga dama sai ya barka ga dukiyan amma baka san Allah ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Shi yasa bayan wannan aya da ya karanta, Suratu Ibrahim alaihi salatu wassalam, ita ma a cikin wannan sura Allah ya gaya mana makasudin saukan Alkur'ani, yana cewa kitabun
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
To in ma baka manta ba, Suratu Araf ma banda waccan ta 14, Suratu Araf sura ta 7 ma Allah ya magana.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Sai ce Me za mu yi? Kuma Allah ya gaya mana Suratul Baqara cewa kada kowa mu ya yadda shedan ya daukai ya dora shakkar hukuncin Allah. A aya ta 2 ne a Suratul Baqara yana cewa zalikal kitabu.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Saboda To dukkan wayannan in muka tattaro su wuri ɗaya, za mu ga cikin wannan littafi an shirya mana ayoyin aqida. Kuma Allah ya yi abin nan, ya kalubalanci dukkanin wani mai alfahari da wani abin da ya dogara gare ba Allah ba, ya kawo dalilai ne don jama'a su yadda. Kamar yadda Allah da kansa yake cewa qul hatu burhanakum.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Hatu burhanakum, duk wani wanda yake ga alfahari cewa Shehin shi zai yi mai wani gudunmuwa a lahira, bari shi kaza, a sa shi kaza, yi hidima, yi bauta, muridi ne, lahira yi wani abu. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo dalilanku in kuna da gaskiya. Wani wuri Allah yana cewa, ina jin suratul an'am ne, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
Ibadun da kuke aikatawa, an duba Qur'ani babu, a hadisai babu, babu a littattafan musulunci. Don Allah, a matsayin ku na masu ganin kan daidai kuke, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, akwai wani ilimi a wurin ku da kuka mallaka ku kawo ku baje mu gani da idanunmu? Akwai wani madogara ko wata hujja ko wani dalili? Fa in lam yastajibu
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله.
In sun gagara su kawo madogara da dalilai, to ku sani son zuciya ne kawai. Allah ya sauka muku da wannan da ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala, shi Allah da kansa ya kawo shi da bayanai da dalilai waɗanda za su tabbatar da aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na bautan Allah shi kadai, ita ce aƙida ingantacciya wadda Allah ya yarda. In ba na manta ba ma, a cikin suratul Ahqaf Allah subhanahu wata'ala yana faɗa bayan ayar da malam ya kawo ɗazu-ɗazun nan, to aya mai bi mata Allah da kansa yana cewa qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To ka ƙara gaba kaɗan ka kawo wannan aya, mata da uda min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawat
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
am lahum shirkun Ituni bi kitabin.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Kul, ka ce da su, a ra'aitun, ku ba mu labari, ku zo kowa ya kawo dalilan shi da hujjansa. Mata da una min dunillah, abinda in za ku faɗuwa shehu, in ka samu shehu, kullum ruwa shehu, abincinka shehu. Akwai wanda ya faɗi wannan magana. Akwai wanda yake ganin bege ne ke ciyar da shi ba Allah ba. Wani mutumin Kano ya yi wannan waƙe, mun ji da kunnenmu. Yana yaka kai mai suka, ni fannin da ka gani, ya ce sutura ta bege, abinci na bege, ruwan sha na bege, sutura ta bege, tahiya ta bege, la ilaha illallah. Ya ce har wurin zama ne ma bege. Ba ƙala Allah ba, ba ƙala Rasulullahi ba. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce da su, ababen nan da kuka dogara gare su kuna bautar su min dunillah, in an ce min dunillah, min duni, abinda bai kai Allah ba. To in kana son ka gane hikimar maganan, ka faro tun daga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, ka sa shi ga skelin awo, ya kai girman Allah? Bai kai ba. In ka ji duk mala'ikun nan, in mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam yana ƙasa, bai kai ga girman Allah ba, yana na matsayar bawan Allah. To haka nan za ka dawo wurin mutane gaba ɗaya, wanda ya fi su girma dukansu gaba ɗayansu ga bayanan da aka yi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kai girman Allah?
Na.
Bai kai ba. In ka dawo cikin mutane waɗanda ba annaba ba a duniya gaba ɗaya, wanda a farko shine Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Sayyidina Abubakar ya kai Allah? To abinda zaka iya auna wannan aya har ka gano ɓangaren aljannu, ɓangaren mutane, ɓangaren mala'iku, ɓangaren dabbobi, ɓangaren ciyawa, ɓangaren komai, ana so ka auna gaskeli ka fahimci duk abinda ka ji Allah ya ce mai min dunihi ko min dunillah, abinda Allah yake nufi wanda bai kai Allah ɗin ba, wanda yake ko menene darajarsa ko mai matsayarsa bai kai girman Allah ba.
To shine Allah yake kalubalanta kai, yake cewa bayan shi Allah subhanahu wataala, to ka kawo mai wani wanda bai kai Allah ba din, ma za khalaqu min al-ard, ka kawo ma Allah abin da sun ka halitta a cikin bangon duniya. Allah na yi maka tambaya in akwai wani wanda ka san ya halicci ɗan adam ko ya halicci ciyawa ko ganye ɗaya. Allah ma yana tambaya ko da ƙwaya a zarra in akwai wanda ya halitta a bangon duniya a gwada mai. Am lahum shirkun fis samawat. Allah ya ce koko suna da wani kamfani da Allah ya tashi yin sammai bakwai da ƙasai bakwai, akwai wani kamfanin su wanda sun ka ba da jari in an gina sama da siminti, to ton nawa ɗayan ku ya kawo, ton nawa abin bautan ku ya kawo, Allah ya ƙara, rodu nawa kuka kawo aka ƙara aka gina sama ta ɗaya har sama ta bakwai. Am lahum shirkun fi samawat, suna da wani tarewa ne na jari, kamar yadda ake sayan hannun jari, kun ba da hannun jari ne a lokacin da Allah zai yi samai ya ƙara da naku, ko da 30% ko 5% kuna da shi. Yana yiwa tsaurin kan kai yawa, sai Allah ce ito ne bi kitabin, ko kawo mini wani rubutacciyar magana wadda za ta tabbatar da ɗayan daga abin bautanka na da wani kamisho, yana da wani gudunmuwa, yana da wani jari, yana da wani hannun jari, yana da wani ɗan abun da ya basuwa na jalli, Allah ya ƙara ya yi samai ko ya yi wata halitta ko da sauro ne. Allah ya ce ku kawo min qabli hada, gabanin wannan na bayanin alqur'ani, ku kawo in kuna da madogara. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ƙarshen aya,
أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce au asaratin min ilmin, ko wasu gurabu na ilimi, wani abu wanda ke gwada historical biography, gidan tarihi, ku je ku nemo. In babu rubutaccen littafi da ya gwada abin bautar kuna da wani aiki da ya daidai da Allah, to ku je mana gidan tarihi ko akwai dan wasu 'yan alamu da za su iya gwada cewa ai ga birbishin wasu kayayyaki da abin bautan ku ya bari a lokacin da ya ba da sashe a wurin Allah ya ƙara, ga sashe ya bari. Asaratin min ilmin in kuntum sadiqin, in dai ku masu gaskiya ne. A ƙarshe sai Allah ya ce kai wa man adallu.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man adallu, duk cikin al'umma waye kai wannan mutum zama ɓatacce? Ma'ana ya fi kowa ɓata, ya fi kowa halaka, ya fi kowa tsunduma cikin bala'i da azaba, Allah ya kiyaye.
Amin.
Wane ne? Sai ya ce min man yad'u min dunillah, wanda ke kiran abin da bai kai Allah ba, ya dogara ga wani abun da ba Allah ba, yana tsammanin arziki, yana tsammanin ceto, yana tsammanin wata baiwa. Ko da manzon Allah ne, ba za ka roƙe shi ya cece ka ba. Ya manzon Allah, lahira ka cece ni, wallahi ba za ka yi wanga ba, littafin addini da ya rubuta wannan. Amma sai dai ka yi addu'a, Allahumma shafi fiye nabiyak, Allahumma shafi fiye kaza wa kaza. Baka da ikon ka ce annabi cetan lahira ko ka roƙai ga ka tare da shi. Sai dina Abubakar bai taɓa roƙo ne bai ce ya manzo Allah in mun tai lahira ka cece ni. Sai dina Umar bai taɓa roƙo ne ce in mun tai lahira manzon Allah ka cece ni. Haka sai dina Usman, haka sai dina Ali radiyallahu anhu. Me yasa? Saboda asalin ceton na Allah ne. Allah ne zai ba annabi dama ya cece ka. Annabin yana ceto, amma sai Allah ya faɗa mai ka ceci ɗan buga, ɗan ƙogaro, ɗan tallo da mudi da atika. Ba wai haka na kai karan kanka wani zai baka tabbacin cewa annabi zai cece ka ba, laisa wani abu ne wanda Allah ne zai ba da izini. Shi yasa Allah da kansa yake cewa
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba wai kowa ya mallaki ceto ba, sai wanda ya tsare aƙida, ya cika alƙawari, ya Tsare alkawari na tsakani ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma bai yi magudi ba, ya cika alkawari, bai bauta ma kowa ba sai Allah, bai nemi agajin kowa ba sai subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abinda malamai suke bayani akan hanyoyin da ɗan adam zai iya samun ceto. Don haka Allah ya tabbatar da kai cikin bata matuƙar kana kiran wani a lokacin faɗuwa, matuƙar in ka matsu kana kiran wani shehu kaza, shehu kaza, shehu kaza, alhali baka da lafiya. Wanda duke kan gado bai da lafiya, maimakon ya ce ya Allah, ko ya ce wayyo Allah, ko ya ce ya Allahu, ko ya ce ya Ar-Rahman, ko ya ce Ar-Rahim, ko ya ce Al-Maliku, ko ya ce Al-Qudusu, sai ya kama ya shehu, shehu, shehu. To malamai sun ittifaki wannan kira na bauta ne. Kiran bauta ko ga wani Allah ba Allah ba shirka ne kai tsaye. Wannan duka malaman duniya sun ittifaki akan wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa abin nan la yamlikuna shafa'ata a wancan sura da kake, suratu Ahqaf.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah da kansa ya bada shaida ya ce waɗanda kuke kiran su ba ku gudunmuwa su gafilun, marafkana ne, ba su ma san kuna yi ba. In ka ɗauko misali Khomeini, ba Iran yake ba, ba can Karbala ne kabari ne yake ba. To yanzu ka ga masiba ka kire Khomeini, kaka zai ya jika yana cikin kabari an danne da itace, ya zai kuma a Iraki? In ma ya ji ka, ya zai kahin masiba ta kare gare ka, kabarin shi ya tone, a bashi tawahi ya sa ya hawo jirgi, ko da gudu zai zo Zariya cece ka. Ko jirgi ne zai hawa, in jirgi zai hawa kafin a biya ticket, a shiga layi, a yi biza, a yi komai, ko haka zai taso babu biza, duk dai wahala bai same ka ba. In ko Tijjani ne ka bi, to malamai ma suna inkarin ina ne asalin kabari ne yake a duniya, ba a sani ba. Saboda asalin wannan bawan Allah wasu sun yadda akwai shi, wasu sun yadda cewa babu ma tabban akwai Tijjani, babu tabban. An ce duka, wasu sun ce duka rajiman bilgaibi ne, wasu kuma sun ce a akwai shi. Don malaman jami'a sun ba da wasu rubuce-rubuce, ina cikin akwai, ina jin akwai wani malamin jami'a a Sokoto daga ƙauren na Moda ya yi rubutu akan wannan. Lokacin da Sheikh Jafar na da rayuwa, mun yi tattaunawa a cikin ɗakin bacci na tare da shi akan maganar Tijani. A ƙarshe muka dai ce kai, wasu dai sun rinjaye da cewa akwai shi. Wai me yasa Tijanin nan babu tabban akwai shi? Saboda na ɗaya, babu wani littafi ko na taimama wanda ya bari a duniya. Wallahi babu wani rubutu da ake cewa gashi ya rubuta. Kuma sannan lokacin su babu kaset, balle a ce yayi wani kaset wanda zai koya mutane kodawa da mace ka haila, babu. Bai yi ko ƙawa'idi ba, komi da ka sani bai rubuta ba, bai yi tafsiri ba, bai bar wani littafi na ilimi ba. Don haka wasu na ganin kila sunan wata rijiya ce ta Jala. Wallahi akwai masu ganin wasu sunan wata rijiya ce, wasu na ganin wani dutse ne a akwai shi na adda sunan wannan Tijjanin nan, wasu kuma na ganin a'a mutum ne. To ana ganin ba ka dogara ga wanda a Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Kaga dai na ɗaya, in ka ce mini to shi mi a shaida, sai in gaya maka duk addinin gaba ɗaya shi ya taho da shi. Na biyu, sai in gaya maka ga kabari ne na a Madina, shaida ce babba a wajen, ga abubuwa da suka faru da za a tabbatar da akwai shi. Amma shi wannan babu wata shaida. Don mi ba za ku dawo ku riƙi wanda adda shaida da dalilai bayyanannu wanda za ku iya dogaro gare shi? In ka ce a'a, ai mu shehin mu ba wannan bane, kai gaba ɗaya ma in banda dambala da wauta nan Afirka ta yamma duk sahabbai inda suka iso shine Andalus, Spain, nan na suka iso. Duk garuruwan nan da shehunan nan sun ka hito, wallahi manzannin nan ba wanda ya leka kahon shi a wajen, babu ko ɗaya. Hatta sahabbai ba su leƙo wurin ba. Akwai sahabin da ya taho kaulaha? Babu. Don me ba ku riƙon waɗanda Allah ya madaraja?
Ga yanzu an ƙara karanta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Ababakarin khairun nasi illa an yakuna nabiyan. Abubakar duk inda ɗan adam yake a bangon duniya kafi shi, sai dai in wannan annabin Allah ne. Saboda haka akwai kuskure ƙwarai ga wurin mutanen Shi'a, ko da yake ba wani abu ba ne ake ce ma Shi'a, waƙoƙi ne da taɓi. Mu har yanzu ba mu ji wani tafsiri ingantacce ba wanda za a ce malamin su yana yi, ba mu ji wani kasa na ƙwarai ba wanda za a ce ga babban shehin su yana yi. Yawa Allah ko da suratul Fatiha ya fassara mu jiya, babu. Iyakar su waƙoƙi da tarihi, Bulgir ya yi kaza, Jacob an kai kaza, Jehovah ya, iyakar wa'azin kenan. An ci amanan musulmi, abin nan yan uwa musulmi a wuri kaza, sai a kama kuka, babu aya babu hadisi. Shikenan kawai. Mutane ne waɗanda yake sun zo, babban dalilin in kun dibe su, ku bari in suna rehearsal suna bin titi, ku duba za ku ga ba tsahi sun kai yawa cikin su ba, za ku ga matasa ne. Soffan matasa, mata ma in kun duba za ku ga ƴan mata sun yawa. Kun san dalili? Saboda nikahul mutu'a, ga farji na arha arha, ko zuwa ɗaya kai jami'a zai ɗaura ma aure da ita. In ka gama course ɗinka na diploma shekara 2, shike na aure ya ƙare, sai aka yi gaban za, sai mutum ya haraka ce. Ko in ka ga dama sai ka yi mata family planning. Shi yasa gayu suka yi yawa cikin Shi'a, saboda al'amari ne na fasikanci, al'amari ne na ta'addanci. Suna son mata ga wata hanya arha arha, babu tsanani ga aƙida, ba a yi musu wa'azi su bar bid'a, ba a yi musu wa'azi su bar cin riba, ba a yi musu wa'azi. Malamin ma bai san inda aya take ba balle ya kawo aya, bai san inda hadisi yake ba balle ya kawo hadisi. Iyaka su zauna su yi ta kuka suna yaudarar mutane bayan Allah. In Tijjaniya su adda karatu, su kuma karatunsu ya jarrabe su, ya jarrabe su, suna guluwi, suna rabon aljanna, ba a yi alkiyama ba, ba a raba littafai ba, kuma suna rabon aljanna. Wannan ya zama zalunci, ya zama shishigi wa Allah. Da Saudiya ne wallahi ba ku isa ba, da Saudiya ne wallahi ba ku isa ba. Ai wani malami daga su ya gwada zuwa ɗaya yake yana zaune nan kusa inda ladannai ke zama a Makka, nan yake ake mai shimfiɗa. Mutanen ƙasashe da maridai suna zuwa suna dukawa suna gaishe shi. Nan take askari ya zo ya ce masa, kai haram, hada makan huna haram, hada mamnu, ba a yi. Zai hita batunai ya ci gaba. Kahin an jima da wasu askara sun ka to sun ka riƙa kafet ɗin nan da ya sama, sun ka wance kal da shi, sai da ya ɗora mulmula yana jujjuyawa. Don haka mun roƙe shi don Allah, don zatin Allah, in Allah ya kai shi umara ko ta azumi, ko yanzu Allah ya kai shi umara ko aikin haji, don Allah muna son ya dan gwada a sa kyalle a yi waziha. Minti 3 ɗaya muka so a sa kyalle a gewaye a yi waziha. Amma mu a Izala shiga ciki ga gani hurumin Makka, geme gashi nan ko ina ana karatu, geme ɗaya a gani haka. Ka je ka dibe su da gani, ka dibi suturorinsu, ka dibi hijabai na ahli sunna wal jama'a. Saboda ka ya ku bayin Allah, babban makasudin da'awar mu, babban makasudin kafa ƙungiya, mu kira ku ga bautan Allah shi kadai, mu kira ku ga dogaro ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Ku yi ƙoƙari in malami ne ku bashi bakin girman da Allah ya sawaka ku bashi, amma kar ku bashi matsayar Allah. Kuma kuna jin tsoron shehunan nan, mu ga Malam Kabiru na an ce sai ya haɗari mota tunda yana taɓa shi, gashi nan katakau yayi dubul dubul, yayi sumul sumul. In dai don taɓa shehunai na, wallahi komi bai samun ka sai alheri. Ku da kuke bin su tsoron banza kuka yi musu, ba su komai in gaya maka. Rawanin ne kawai tiƙa tiƙa bisa kai, bai iya komai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
Fad'uhum.
Fad'uhum falyastajibu lakum in كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala yace innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wa'anda kuke kira wa'anda basu kai girman Allah ba, amma su kuke kira, kuna kiran sunayen su zan su agaje ku, da hotunan su ga mota, hoto ne a shago, hoto ne a gida, don ya baka kariyar gobara, ya baka kariyar accident, ya baka kariyar maciji. Allah ya ce hai bawan Allah mahal ibadun amsalukum, su fa bayin Allah ne kamar ku, amma in kuna musu magana nan ta Allah cewa ba bayin Allah bane kamar ku, fa da uhum, Allah ya ce ku kira su. Yanzu ga 'yan Boko Haram sun dame ku, ku kira su su halaka muku 'yan Boko Haram. Ku kire su ku ce yoyo ga 'yan Boko Haram suna tada bama bamai, Tijjani taho ka kare mu daga, ku kire su mu gani. In kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya cewa suna ba da kariya ga tsoro, suna ba ku kariya lahira, suna ba ku kariya duniya, to su ba ku kariya. Ga sojoji nan ga tituna sun dame mu, ga sunan sun tittika tituna ko ina a mun tsalgu. Don Allah ku kiro Tijjani ya kare muku wanga jidali da kuke muwa da shi. Ga talauci ya dame ku, ga tsoro ya dame ku, ga ku ba ku da kwanciyar hankali, ku kira Tijjani ya ba ku kariya. In kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya cewa zai iya rayawa, zai iya kashewa, zai iya ba ku gafara, zai iya ba ku aljanna, to ai ko tsaro dan kadan ne. In yana iya bada gafara, yana iya bada aljanna, yana iya bada arziki, yana iya bada tsaro, to ku kire shi ya ba ku tsaro. Ga shugaban ganin mai kalmar sahula ya dame mu, ya handame komai da komai, ko yi muna magani ne mana. Ku kira shehin ku yi muna magani ne in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya. Allah subhanahu wataala yana gaya muku cewa wallahi wa'annan shehunan da wasu gumaka da ire-iren su wa'anda kuke kira da su Kumaini da Tijjanin da Kaulaha da Abdulkadir da Halluti da Nakashabandiyar da kuke bi da dukkanin da fata kura da bakin kare da moshen kare wa'anda kuke kira ma yamlikuna min qitmir.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda kuke kira ko su waye su waɗanda amin dunihi koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, ko da gurtsun da bino dan ƙwallon nan da a ciki kwance, Allah ya ce wallahi ko shi basu mallaka ba.
In tad'uhum.
Allah ya ce in tad'uhum, in kuka kira su fardan
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Allah ya ce in tad'uhum, wallahi in kuka kira su kuka ci gaba da kiran su, in ku sani in ku sani, la yasma'u du'a'akum, ba su jin kiran ku, walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ba su karɓa muku.
Yawm al-qiyamati.
Bari mu kire mu gani yanzu ko ya so ko mana ruwan sama muka so. Tijjani, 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 ciwon kai ya dama Tijjani. Amma ka karanta suratul Naml, amman yujibul mutarra idza da'a.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahu ma Allah.
أإله مع الله.
Bal
قليلا ما تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yace amman yujibul mutarra idza da'a, waye isa ya karɓa kiran matsatse mai cikin matsala in yayi kira, waye isa? Babu. A cikin mutane Bani Isra'ila akwai wanda ya zauna yana kiran gunki, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya wahala, ya wahala, rana ta yi zafi, ya yi gumi sharkaf, yana kiran gunkinsa, amma shiru ba wani alama. Cikin kuskure sai baki ne ce ya samadu, sai ya ji Allah ce labbaika abdi is'al mashi, karɓawarka ya bawa na, faɗi abin da kake so. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ce ya Rob, ya kira samadu samadu samanu samanu ba iyaka, yanzu ya kira ka a samad, ya Allah dauri ka bari ya dan taɓa haɗi kafin kai saurin karɓa mai. Yace ya Musa, ɗazu yana kiran abin da bai iya karɓawa ne, yanzu ko ya kiri mai iya karɓa, shi yasa ne karɓa mishi, ba sai na yi jinkiri ba.
Abin da muke kiran ku, ya ku bayin Allah, ku kirayi Allah, ku koma ma Allah. Wa'in ga abubuwa da annan kuna yi, taɓi taɓin ga, waƙe waƙen ga, da biyar titi da wani kiɗe kiɗen gongumma, wallahi shiriri ta banza na ku kai. Ku dawo ma ibadar Sayyidina Abubakar, ku dawo ma ibadar Sayyidina Umar, ku koma ma ibadar Sayyidina Usman, ku koma ma Sayyidina Ali. Wa'in ga da kuke kira, wallahi banza ne. Ibadun amsalukum, bayin Allah ne kamar ku. Muna kiran ku ya ku Shi'ait, muna kiran ku ya Tijjaniyun, ya Qadiriyun wa gairihim, muna kiran ku mina khurafat, ku dawo ma Allah subhanahu wa ta'ala. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wallahi istajibu lillah, istajibu lillah, ku zo ku karɓa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, walin rasuli, ku karɓa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum. In ka ji an ja maka aya, ka san baka dogara ga banza ba. In an ja hadisi, matuƙar ya inganta, ka riƙe shi, ka san baka dogara ga banza ba. Amma ka ce wai zato, ina zaton zai cetan, ina zaton yana waliyi, ina zato ne waliyin Allah na. Qur'ani bai kira shi waliyi ba, Annabi bai kira shi waliyi ba. Shi dai gashi nan da tasbaha tai, gashi nan da rawani ne, gashi nan da katon ido ne. In yattabi'una illa zanna wa in hum illa
يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
wa in hum Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yattabi'una illa dhann, in bi ma'anan ma wasu mutane zato ɗaya na suka yi. Muna zato ne mai daraja, muna zato ne maɗaukaki, muna zato ne waliyi, muna zato ne yayi ceto. Ya za ka tsaya ga ceto ga tabban? Ya za ka tsaya kana kirda don ceto ga inda tabban take? Baka ji abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake cewa ya sahibai sijin.
يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce ya sahibai sijin, ya abokaina na kurkuku, ya ƴan uwana da aka tsare mu ɗaki guda a gidan yari, don Allah ina so kafin in yi muku fatawa, ina so in ja hankalinku in tambaye ku, a arbabun iyayen giji daban-daban, wani ya bi Tijani, wani ya bi Abdulkadir. Ji wani malami a tafsirin bana a rediyon Kaduna ya ce in kana Tijaniya haramun ne ka ziyarci kowane shehi sai dai shehin Tijaniya. Kaga ya yanke zumunta, ya hana sadar da zumunta, ya karya hadisan ziyara da manzon Allah salawatullahi wa salamu alai ya ce ka ziyarci ƴan uwanka musulmi. Kaga ya takaita, ya sanya baraka a cikin bayi Allah musulmai, ya ce nan ɗaya za ka tsayawa kawai, daga nan baka ziyarta kowa da kowa. Alhali manzan Allah masu ziyara tai sun ba da ya ba su umarni su ziyarci ƴan uwa, su ziyarci sauran sahabbai, su ziyarci sauran al'umma. Shi ma da kansa yakan je ya ziyarci sahabbai, yakan umarni su zo, suna zuwa suna ziyartarsa, yana ziyartar wasu. Girman kai kawai, istikbarin fil ard wa makar sayi wala hiqul makar sayyi illa bi ahad.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Wala yahiqul Wallahi izza ce kawai da girman kai da cin dukiyar bayan Allah da bautar da mutane, su ɗauke ka wani irin dodo, su baka matsayin Allah, su baka sifa Allah. In ka hito su zube ƙasa suna gaishe ka, suna maka sujada. In ka yi magana su ce sun yadda, in ka faɗi ƙarya ba su yi maka gyara, in ka faɗi kuskure ba su gyara maka. Kawai abin da duk kace ga kanan, sun baka siffa Allah, sun baka siffa ilahiyya. Ya kamata ka fito ka gaya musu kai bawan Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam da jama'a tai suka yi ƙoƙari su ba shi matsayar Allah, su ba tsohuwarsa matsayar Allah, fitowa ya kirkiri, qala inni Abdullahi atani alkitab.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Qala inni Abdullah, ya ce ni bawon Allah ne, ba abin bauta ba ne, ni bawon Allah ne. Ataniyal kitab, zai bani littafi, itibaru ma sai yakun, ya ce zai bani saboda ya riga ya tabbatar mai za a bashi. Don haka in ya ambace shi da fi'ilil madi shikenan babu laifi, an bashi izini akan wannan. Ya ce an bashi littafi ko ya ce za a bashi, duk maganar su guda ne. Ya sahibai sijin, ya abokaina, in Ji Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam na kurkuku ya ce a arbabun, iyayen giji daban-daban. Ku dibi ƙasanmu, wasu sun koma ma Tijjani, wasu sun koma ma Abdulkadir, wasu sun koma ma Khalluti, wasu sun koma ma Khumaini, wani ya koma ma bakin ƙarhe, wani ya koma ma hata kura, wani ya koma ma ƙaho, wani ya koma ma mariri, wani ya koma ma sawaye, wani ya koma ma bakin bunsuru, wani ya koma ma jiba, wani ya koma ma dutse, wani ya koma ma kogon ice. Kowa ya lalace, ya kama ababe daban-daban. Arbaban, iyayen giji daban-daban, kuma kowane akwai ka'idar da za a bashi. Wannan a ce sai da arwala za ka yi ta, alhali sallar farilla Qur'ani ya halatta ta da arwala, ya halatta ta da lalurar rashin arwala. Qur'ani ya halatta karatunsa da arwala, ya halatta karatunsa da lalura ta rashin arwala. In lalura ta gita, musulunci ya yi. Amma jauhara, ku karanta a littattafai, abadan abada mutum bai da izini ya karanta jauhara, dole sai yana da arwala. Ya ku bayin Allah, ya za ku kirkiro addinin da za ku ba grade level, ku ba shi rank da position wanda ya wuce abin da Allah ya ce? A arbaban, wasu na nan na tono makabartu, suna ɗauka bayin Allah, su ko can nasu abin bauta yake. Wasu akan karhu, karhun ma wani a yi shi nan a birkice, wani a juye shi nan, wani a yi da fatan maciji, wani a yi da fatan damo, wani a yi da na tunku, wani na kare. Haka za a yi ta yi wai don ɗaya biɗa abin duniya. Wata laya a ce sai an sa mata wasu zare-zare haka, wata a birkice fata, wata da hanci, wata babu hanci. Wani karhu a yi mai kulli bakwai a ce ka ɗaura, wani kuma ɗamara a birkice ta nan a yi mata dungu, nan a yi mata dungu, wata kuma a ce an yadda a yi mata kaza. Wani lokaci a sa ka je ɗiban magani tsirara, ka je Zindir. Shekaran jiya da aka dawo daga wa'azin ƙasa na Yola, mun wuce Maru kimanin ƙarfe 1 na dare da wani abu haka, muka iske wani mutum, babban mutum da ganin jikin shi tukul-tukul, ga yaran nan 'yan suna gaban idon su aka yi. Ya je ya tube tuwahinsa, ya aje, ya koma tsirara, ya kuma shiga daji. Muna tafiya, hasken mota yana hararo shi, muna gani ne yana shiga cikin jeji. Ƙarfe 1 da wani abu na dare, mun isa Sokoto ƙarfe 2 na dare, ranar Lahadi da aka tashi wa'azin Yola. Wa ya sa shi? Zai je ya tsahi, zai je ya wani abu, wani umarni aka bashi, kila ice zai ɗebo, kila wani abu zai ta ya ɗebo. Misa za ku raba aqidar ku, ku raba addinin ku, ku da adda qul huwallahu ahad, ku da adda birabbil falaq, ku da adda birabbin nas, ku da adda suratul baqara, suratul ali Imran, suratul maida, suratul Yusuf, suratul zukka, sunan Yusha, ga sunan. Ku tashi ku dawo, kuna ɓadda aqidan ku, kuna ɓata imanin kun, raba abun kashi kashi daban-daban, alhali kuma ƙiblar ku ɗaya, littafin ku ɗaya, annabin ku ɗaya. Ku taru akan ƙibla ɗaya, ku taru akan littafi ɗaya, ku taru akan manzo ɗaya, ku taru ku yi ibada wuri ɗaya. Kar ku bauta ma kowa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani mai haƙe na bauta sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce da su, ya sahibai sijin, ya abokaina na kurkuku, a arbabun, yanzu iyayen giji daban-daban, kowane ya kama madogara, ya iblibin da ita. Wanga ya yi bilibin da laya, wanga ya yi bilibin da wani iccen tsohon kabari, wanga ya yi bilibin da wata fata kura, wanga ya yi bilibin da kaza. Mutafarriquna daban-daban, khairun, riƙon su shine mafi alkhairi, amillahul wahidul qahhar? Ko mu tattara mu dawo ga Allah mai tankwasawa ko babu gaba, mai gabas, mai yamma, mai kudu, mai arewa. Allah ke da sama, shi ke da ƙasa, shi ba mu ruwan sama, ya ba mu iska mu shaka oxygen, mu hidda carbon dioxide don mu samu rayuwa. Ko ƙasan ma an yi mana ita daban-daban, type of soil, an yi mana wurin shuka ta daban-daban, an karantar da mu yadda za mu yi, kamar yadda Allah ya ce, wal baladu tayyibu
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Wallazi khabusa.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Wani muka samu wai farfesa ne, yana wani karatu, yana wani doron wuya.
Wai yana fassara ma mutane cotyledon and monocotyledon, yana karantar da su type of soil, type of water. Wai shi yayi karatu agric. Nace mai kai, je ka karanta Suratu Araf: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Ka je, gashi nan a cikin Alqur'ani. Wannan karatu ne kuke yi kawai, ga abu zube a cikin Alqur'ani. Allah ya ce ƙasa Jigawa mai kyau wadda take da taushi mai taki, in kai shuka a kanta, Allah ya ce ya kharuju nabatu, za ta ba da ganyenta bi izini menene?
Rabbi.
Bi izini rabbi, da izinin ubangijinta. Allah ya ce kai manomi, wallazi khabusa, in ka tai ga ƙaho ko abin nan fako, ka tai da kwankwankwan, babu taki, babu noma, babu gyara, la ya kharuju illa nakida. Ko kayi shuka, sai dai a samu kare ɗaya, bayan sati 2 ya bushe ko ya lankwashe, ba zai ba da abin da ya kamata ba. Wannan agri kenan. Akwai veterinary ta cikin al-Islam, akwai magana veterinary, domin kaga a musulunci kashin jaki bai taki, bai manuwa, ba shi, sai dai na shanu, sai dai na ƙananan dabbobi da na tsuntsaye, na jaki bai. Saboda duka wannan a cikin Alkur'ani Allah ya bayyana mana su ga baki ɗaya. In ka karanta cotyledon and monocotyledon, ka karanta Suratu Najmi, ka karanta Suratu A'raf, zaka sha mamaki wallahi ya kai dan uwa. Lokacin da wake ka suka wake, sai wake ya tsira, zaka ga ya tsiro kamar tsinka. Me kasan yake karantawa? Suratu Ikhlas.
Qul huwallahu ahad.
Abin da yake karantawa kenan, yana karantar da kai qul huwallahu ahad. Wallahi wannan abin da Ibn Taymiyyah rahimahullah abin da ya fassara kenan, yace wa'annan dabbobi kamar yadda Allah ya ce wan najmu wa shajaru yasjud. Samu Imamu Shaukani, zaka samu kalmar najam tana ɗaukar Muhammad shine najam, tana iya ɗaukar ciyawa mai yaɗo ita ce najam, tana iya ɗaukar tauraro ita ce najam, tana iya ɗaukar da'i mai wa'azi ita ce najam, tana iya ɗaukar wahayi shine najam, yana iya ɗaukar Qur'ani shine najam, yana iya ɗaukar Suratul Fatiha kawai shine najam. Dukkan shi wan najm wa shajaru yasjudan. Allah subhanahu wa ta'ala bayan wake yayi kwana 3 ka sake dawowa, zaka iske kuma ya rabu biyu. Sanda rana ta duke shi sai ya hidda kwalhon, sai ya rabu biyu. Yanzu ya balaga kenan, ya fara sanin ciwon kai ne. To da ya rabu biyu, me yake karantawa? Me yake so ya karantar da duniya? Wa idza qila lahum la
Kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun.
La ilaha illallah sai me? Muhammadu Rasulullah. Yana karantar da biyu. In ko zuwa gaba ya ƙara girma, dawo manomi ka kalle shi, zaka ga ya hidda ganye kamar guda uku, ɗayan yayi sama, na ƙasan biyun sun buɗe biyu haka. Wake in ka gwada, to yanzu da ya hidda uku nan, me yake nuhi? Yana karantar da ashrutu tauba wa ala wannadamu ala ma fata wan niyyatu alla yauda ila dhanbi fima baqiya alayhi min umri wa an yatruka al ma'asiya fi sa'atiha in kana mutalabbisan. Shine ake cewa mamanta wa amana wa amila.
Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
Kai Allah rama, ka koma Suratul Yusuf, ka gaya mana wasici Annabi Yusuf ga bayan Allah na kurkuku. Ya sahibai sijin.
Ya sahibai sijini amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra.
Wallahi ba mu kai can ba tukuna.
Ya sahibai sijini arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar.
Mun ji wannan.
Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum.
Ma anzalallahu biha.
Ma anzalallahu biha min sultan.
Ina hukunci?
Inil hukmu illa lillah.
Me yace? Me yace?
Amara alla ta'budu illa iyyah.
Jama'a ku ce Allahu Akbar, Allahu
Dhalika ad-dinul qayyim. Walakinna akthara an-nasi la yashkurun.
Jama'a.
Ku saurara, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Abinda muke jan hankalin ku ba cin zarafi ba ne, muna gaya muku magana Allah. Bayan Annabi Yusuf ya yi musu magana farko alaihi salatu wassalam, ga ta biyu, sai ya ce ya sahibai sijin, ya ku ƴan uwana na kurkuku, ma ta'buduna min dunillahi, abinda kuke bautan nan wanda bai kai Allah ba, wallahi ba komai ba ne illa asma'an, wasu irin sunaye ne sammaitumuha ku da kanku kuka kirkira sunayen nan.
antum,
Wani suna da aka wa wani ba a san ina na an ka ciro wannan dalili ne mai wannan suna ba. Ku ne da kanku kun ka naɗa musu wa'annan sunaye, sammaitumuha. Allah ya ce antum ku kanku wa aba'akum da ubannanku, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai jidda wani hukunci ba daga wurin shi. Bari in baka misali da Sheikh Ahmad Tijani, ka ɗebe kiyayya da izala, ka ɗebe gaba da masu wa'azin izala, ka ɗebe gabarka da cin zarafinka, ka kwantar da hankalinka, buɗo muna alƙur'ani ka gwada muna ina suna ne yake.
No.
Ka yi haƙuri don Allah cikin haddasani wani an wani an wani, don Allah ka samo mana ina ka tsinci suna ne. Babu shi a cikin Alkur'ani. Ma anzalallahu biha min sultan. Annabi bai yi magana ba, ba su zo zamani ɗaya ba, dukka taukau ɗinsu yanzu ba su yi shekara 350 a duniya ba, ba su yi ba. Alkur'ani nawa da shekara wajen 1000, hijira kawai na da wajen dubu da ɗari nawa da 434 hijira kawai, banda shekarun da aka yi can zubinsu a 13 ana Makka. Allah ya ambaci sunayen Sayyidina Abubakar duk da mirat a cikin Alkur'ani wajen sau 18 an yi magana inda ake cewa nan shi aka nuhi, idh yaqulu li sahibihi, masu tafsir suka ce Abubakar kenan. Wani wuri inda ake saukar da wata aya sai a ce nan Sayyidina Umar ne. Har Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa shi law kana ba'di nabiyya nace la kana Umar, inda bayana ana yin wani annabi, Annabi ya ce ina ganin Umar, domin duk ra'ayin da ka kawo sai Allah ya aiko aya ya tabbatar da ra'ayin nan. Inda ana annabi bayana Umar ina ganin kai ne. To babu, an riga an rufe doka kamar da Alkur'ani ya ambata suratu Ahzab. Allah ya ce an rufe magana annabci da manzanci, ko annabci ba a sake ba kowa, balle manzanci ai ko ma sako. Don haka cin huska Qur'ani ne mutum ya ce shehi ne an aiko mai salati. Cin huska ne na Qur'ani mutum ya ce an aiko ma malami ne wata addu'a daga sama. Ƙaryata Allah ne cewa kana da wani sako da ake kawo ma daga sama, kana ganawa da mala'ika Jibrilu ku yi magana da shi ko wani dare. Cuwa-cuwa ce ka ce kana da abin da ya fi ƙur'ani, kuma cin zarafin musulmai ne, cin zarafin addinin musulunci ne, cin zarafin manzon Allah ne, cin zarafin Allah ne. Ka ce kana da abin da ma ya fi alƙur'ani. Allah na challenging yana cewa kullu inistama'atil insu
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض
la ya'tuna zahira. Yaya Allah, wallahi barin gaya muku magana ɗaya. Tun tarihin mutanen duniya da aka yi na farko, ba a taɓa samun mutanen da suke cin huska Allah ba irin wanga zamani. Mutum ya fito ƙyarara ya yi maganar da yake son ya nuna ma Allah ya yi ƙarya. Zamanin ga an ka same ta. Dukkan Samudu da Adawa babu hikayar da Allah ya gwada mana cikin Ƙur'ani inda sun ka ce suna iya kawo wata maganar da ta hi ƙarfin littafin Annabi Saleh ko littafin Annabi Hudu ko littafin Annabi Sha'ib ko hadda Fir'auna bai ce yana iya kawo littafin da ya hi Attaura ba, hadda shi bai faɗa ba. Manzanni alaihi salatu wassalam. Amma wanga zamani sai Allah ya ce ba wanda ya isa ya magana irin tashi, sai wani ya zo ce ƙarya ne, ga wani salati ya mahi Ƙur'anin gaba ɗaya. Kuma in an yi magana sai a ce jiya an kwana ana zagin waliyyi, an ka ce musu me an ka ce musu an kai idiot ko ce musu an kai stupid? Ba a zage su ba. Ana so ne a ja kai, wato in ba Najeriya ba abun zai baka mamaki. Musulmi na ho yanzu an mana ta hada da su akan a kaɗe ta Allah fa.
Masu sallah farin juma'a suna annan muna rikici da su. Kamata a ce wannan marhala yanzu mun wuce ta, a ce kiristoci na muka yaƙi da su su dawo su kaɗe ta Allah. Amma yanzu abin tausayi, abin mamaki, duk wahalar da masu wa'azin nan suke sha, da wayanda aka wa waƙa, da wayanda aka wa zambo, da wayanda aka jifa, da wayanda aka buge su, da wayanda ake tsarewa gidan yari, matsalar musulmi riga na aka son ku dawo ku kaɗe ta Ƙur'ani, ku dawo ku kaɗe ta Allah. In za ku yi addini ku yi wa da manzon Allah ya ce, to duk rikicin ga da muka sha nan na matsala take. Limamin juma'a sai ya tashi ya ce kai na ƙya. Limamin juma'a ka ce mai annabi Allah ya ce ya zuba maka ashar, ko ka ji mutum ya ce duk wanda ya fara tsaye da gemi ya ci kaza kaza. In ka dibi manzannin nan yan kaɗan ne tarihi bai tabbatar da tsawon gemanyansu ba. Irin su sayyidina Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, gemma gare su har ba ka iya ganin ƙarƙashin birbishin wuyansu. Aisha da kanta tana cewa ina rantsuwa da Ubangijin da ya ƙawata huskan maza da gemi. Amma yanzu musulmi ne masu sallah, ka ji mutum ya zagi mai gemi, ka ji mutum ya aibata gemi, ka ji mutum ya aibata sunnan manzon Allah. Wai ku dai ba ku zama cikin ɗan ubayi ba, ku ba ku zama kiristoci ba, ku ba ku zama pagans ba, to wai ku ina na kun kai la ilaha wala'i wala ilaha wala. Wa'azozan da ƙungiyar nan take yi ba sirri ba ne, wa'azi ne na bayyane. Ɗazu muna wa'azi anka don tare musu kai, dole sai mun tsaya anka mai musu wa'azi. Muka tsaya anka ƙarhe 2 na rana, ana rama ko? Haka aka dingi musu wa'azi, sai muka doshi 4, sannan muka kace muka sheko muka yo Zaria. Cikin abun da muka faɗa mun ce izala tana cikin littafan mazhaban malikiya. In ƙarya na a hitowa ƙaryata mu, domin mu mun gani rubuce cewa mai ahadari dai ya ce mana ko ɗabi'a ko liman zaka bi ka bi limamin ahli sunna. A'a, mai ashamawi ne shi mai ahadari, abinda yake cewa wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mai ahadari cewa kai koyi ga mai bin sunnan manzon Allah. Ba duk malaman zaka bi ba. Malaman in zaka yi mai tambaya taimama, arwala, ka tambaye in ji mai ahadari. Wa yas'alul ulama, ka tambayi malamai ya aka arwala, ya aka taimama. Ya mun yi su karatu, a kun yi mu karatu. Allah ba ku sani ba da karatun shi dai a problem. Duk yayana sun haddace Qur'ani, kowa ya san ni kaza gangaram nake, kwararre nake ga tafsiri. Ka kware ga tafsiri amma baka san ma'anar qul huwallahu ahad. Ina amfanin kwarewar da kai baka gane qul huwallahu ahad, baka gane innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, baka gane ba. To ina tarin karatu yin amfane ka? Dallun mudillun. Na biyu, ka ce cikin Ashmawi har da cewa da aka yi mun raba kan musulmi, muna gina masallatai mu, Ashmawi ya ce haka nan. Ashmawi ya ce fa in iqtadaita bil imami thumma tabayyana laka annahu kafirun aw fasiqun, har ƙarshen magana ta ya ce batala salatuka yu'idu abadan. Mai Ashmawi ya ce akwai liman na juma'a kahirina, amma ku yi anniya. Akwai liman na hamsu salawat, mai Ashmawi ya ce kahirina. Don haka in kaddara ta jaka ka tai masallaci ne ka bihi sallah, daga baya ka gane mushriki na, mai Ashmawi ya ce sallah ka ta ɓaci ka koma sabuwa. Shi muna yiwa mai ta zaman sabuwar sallah kullum? A cikin Ashmawi a ce muna raba kan jama'a, ga hanyar cikin Ashmawi. Kai cikin Ashmawi ya fassara tahiyya, at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillah. Ko babu shi a cikin Ashmawi? Fassarar da yake nan, ma'ana at-tahiyyatu, malaman zaure sai suna ce mana daɗaɗen gaisuwa sun tabbata ga Allah. At-tahiyyatu, ka san ga Hausa aka at-tahiyyatu ko? Wannan da Hausa na, amma da Larabci at-tahiyyatu, daɗaɗen gaisuwa. Sai su ce mana ba awa kowa su sai Allah. Ka sa inda a matsala, malaman Zaria ya kamata su yi mana karatu mu gane, don su an malami mu almajirai ne. Shin daɗaɗen gaisuwan nan misalin ƙaƙa? A faɗa mana wata irin gaisuwa ta mai daɗi.
Waɗanda an ka ce ba awa kowa ita sai Allah, ko waɗa mana. Amma a wasara maka dai attahiyatu lillahi, daɗaɗen gaisuwa sun tabbata ga Allah, to a wuce gaba. A tsaya nan faɗa muna. Wallazi nafsi biyadihi, ina gaya muku abin da maluman magabatan sunna malamai suka ce ba komi ba ne, gabbai ne bakwai ga jikin ɗan adam, kashi sarrafa su da girmamawa ga kowa sai dai Allah subhanahu wataala. Sun kawo hadisi, sun kawo aya alkur'ani ta suratul jin, sun yi amfani da ita. Kana iya samu al-maqarar tauhid wal fiqh wat tajwid, ya ce duk gabbai, hannuwa, kafafu da sauran jikai guda bakwai, kakka sauya su ga girmama kowa sai dai Allah. Babu burhani, bai da asali. Sarakunan nan suna cin ƙaho da Shehu Usman. Shehu Usman bin Fodio rahimahullah ya rubuta Nurul Albab, ya rubuta bayanin bid'i shaytaniyya, ya rubuta wasiqatul ikhwan, ya rubuta kitabu ihya'us sunna wa ihmadul bid'a. Wallahi billahi, duk abin da ɗan izala ka faɗi na cewa bid'a ne, ana samu na cikin littafin Shehu Usman, ana samu na cikin littafin mazhaban Malikiya. Wallahi kaga maulidi, dibi Nurul Albab, zaka ga ya rubuta bai da kyau, dibi Ihya'us Sunna. Kaga taron suna, dibi bayanin bid'i shaytaniyya. Kaga bid'o'i makruhiya da muharrama ba aiki da su, dibi wasiqatul ikhwan. Kaga muhimmancin bin mutane jama'a na ahli sunna kai addini tare da su, dibi wasiqatul ikhwan. Sai da ya kawo alaikum bis sawadil a'zam, sawadil a'zam, jama'a mafi girma masu aqidan ahli sunna wal jama'a. In yayi magana sai ya ce ya ikhwani, ya ikhwani. In ka duba sallan matanmu da suturan matanmu, shi ce kundum kundum dudub dudub cikin hijabi. Dibi wani babi cikin risala wanda ake ce mishi babun jami'u fi sala, babin da ya tattara harakokin salloli gaba ɗaya, zaka ga irin abin da ka isan mace sutura. Ka karanta babin arwala na ahlari, babin arwala na Izziya, wurin arwala na risala, wurin arwala na muktasar, zaka ji an yi bayanin geme mai kauri wadda aka arwala a kai ne, wadda aka gyara shi, geme mai sauƙi wadda aka yi mai arwala. Kenan inda gemen gaba cikin littafin musulunci ba a iske shi har a yi bayanin wurin arwala ga wadda za a yi mai. Kun tashi kuna faɗa da mu, wallahi kuna faɗa da addinin musulunci. Domin mu kanmu wanda duk ya zo da ra'ayi, wallahi muna taka mai burki mu ce ba mu yadda ba, ina dalili? Ku kuna zaune Kaduna, Kaduna State kuke inda muke karatun nan, kun ji makarantar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Wata ran ana tsaye da karatu rahimahullah minti 10, malam ya faɗi wata magana, yara na ta yi a yi na malam ta a yi na a yi ta yi, ana buga wuta, son suka yi malam ya tabbatar musu in akwai madogara ba ra'ayi ne na ba, sannan a wuce a ci gaba. Kuna ji ga ƙasar ƙasar nan a hannuwan kuna ji ko ina ga sunan addinin musulunci kenan. Kuma ka dibi mai risala, babban ahali sunna ne, don mai qawaidi ghaira ma'arufi, ba san waye mai qawaidi ba. Don haka ya ce qala shehu ai sheikh hada nanu la na'rifu, ba a san wanda ya qawaidi ba. Ana zaton ma cikin malaman ku na Zariya yan cuwa-cuwa suka rubuta shi. Amma ahalari malamin ahali sunna ne, shi yasa ya tabbatar da aqida addini tana ga ayi koyi da malaman ahli sunna. In ka duba cikin Ashmawi, mai Ashmawi ba ahli sunna ba ne, shi dariƙa yake bi, amma Allah ya towa mana asiri bai rubuta dariƙa ta ba. Mai Izziya ba cikin malaman ahli sunna ba ne, cikin malaman ɗariƙa ne, amma Allah ya towa mana asiri bai rubuta ɗariƙa a ciki ba, sai dai abin da kuskuren marubuci yayi ko kuma yi ƙoƙari ijtihadi. Risala ahli sunna ne, ta riga dukkanin littafin fiqh na duniya. Don bana risala na da wajen shekara 1000 da wani abu. To a cikin risala abin da mai risala ya ce la yakmilul iman bil qawl illa bil amal, sai ce wala qaulun wala amalun wala niyyatu illa bi muwafaqati sunna. Mai risala ya ce magana kowa a batta, niyya kowa a batta, aikin kowa a bashi, sai in abin nan yayi muwafaqa da qala Rasulullah. Yace illa bi muwafaqati sunna. Sunna kuma ta kasu ɓangare uku ne. Na ɗaya, Aikin manzon Allah da kanshi aiki ya girma. Na biyu, faɗar manzon Allah da harshensa magana ta girma, kamar yadda ya ambaci tamattu'i ko da bai yi tamattu'i ba, wannan ya zama sunna. Na uku, wani shi ko da kauɗi ba a sa shi ba shi aiki gaban annabi, kamar yadda Bilalu ya yi kiran sallah, ya yi amfani da lafazi na kalma abin shahada guda biyu da tarji da ƙaramin sauti, annabi ya ji shi ya ƙyale shi, ya tabbatar da shi. Kamar yadda Bilalu ya fara asasa hayya ala sala, hayya ala fala, a'a laysa as-salatu khairul minan naw. Bilal ya kirkira ta ya hodi ga fahimta sai ta larabci. Annabi na farkawa sai ce to samu na wannan a ciki, samu na shi a ciki ka dinga yi. Don haka an kamar sai ya zama sunna. Sayyidina Usman radiyallahu an shi yayi compiling na Alqur'ani, saboda tun annabi na da rai yaga ana rubuta shi ga dutse, ana rubuta shi ga fata, ana rubuta shi ga bawon itaciya, annabi bai hana ba. Nan Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya gane ana iya compiling din Qur'ani gaba ɗaya. In ka ce kiran sallah ranar Juma'a da canzawar lokacin Idi, laisa. Sayyidina Usman radiyallahu anhu sai zamanin shi shi ya sunnanta kiran sallah guda biyu don tambihi ga jama'a. Ina madogara? Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kenan ya ishe mu ya zama madogara. Duk abin da ka gani a cikin jikinmu, in Allah ya yarda, ko da ba mu gane ba kace ai ga hadisi ya kaza ya inganta, za mu saurare ka, za mu yi ƙoƙari mu gyara. Amma in kace faɗa za ka yi da wa'azi, ka ɗora lisahi, ai an ci mutuncin malam, an ci mutuncin wani, an ci mutuncin kaza. Shi yasa a ƙungiyar sunna muke
Suna da buƙatar wannan. Na kar ka ɗauka ai za ka wadatu da na asalin. Shi yasa ka ga a makarantar nan
Laisa Sayyidina Usman radiyallahu anhu sai zamanin shi shi ya sunnanta kiran sallah guda biyu don tambihi ga jama'a. Ina madogara? Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kenan ya ishe mu ya zama madogara. Duk abin da ka gani a cikin jikinmu, in Allah ya yarda, ko da ba mu gane ba kace ai ga hadisi ya kaza ya inganta, za mu saurare ka, za mu yi ƙoƙari mu gyara. Amma in kace faɗa za ka yi da wa'azi, ka ɗora lisahi, ai an ci mutuncin malam, an ci mutuncin wani, an ci mutuncin kaza. Shi yasa a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna muke tsoron kada wani ya shugabance mu ya sa mana kangi ga hadisan manzon Allah. Muna jin tsoron haka nan, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Umar wasu na bashi cin hancin magana, suna gaya mai kai ka zo kana karantar da mu tamattu, hajjin tamattu'i, alhali babanka Umar ma kansa da Sayyidina Abubakar da babanka Umar dan Hattabi mahaifinka, abin da mun kasan suna yi a wurin aikin haji ifradi suke yi ko kirani, kai ka taho kana tilasta mu akan tamattu'i. Abdullahi bin Umar ya ce wallahi ina ji muku tsoron an tunzila ilaikum hijaratan min sama, aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Yace ina ji muku tsoron kada a yi muku ruwan duwatsu daga sama, in ce muku manzon Allah ya ce ku ce mai Abubakar da Umar. Waye Abubakar da Umar in manzon Allah ya yi magana? Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya hau huɗu ba yayi haddade sadaki, kada sadaki ya wuce kaza don ya tausaya ma talakawa idan suna iya biyan sadaki. Budurwa ta ce da shi akwai aya akwai hadisi ga Qur'ani suratu Nisa'i yana cewa wa ataitum ihdahunna qintara
wa ataitum ihdahunna qintaran wa la ta'khudhu minhu shay'a.
Tana karanta mai wannan aya, Ubangiji ya ce da mu wa ataitum ihdahunna qintara, kun ba ɗaya daga cikin matan auren nan sadakin da ya kai qintar, Ukiya 12, kamar miliyan 100 da wani abu, ko kuma dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'a. Ya zaka zo ka haddade? Ga aya ta siffanta sadaki mai yawa, ko da shi ka ba matarka a wurin ɗaurin aure. Ya tashi ya sake huɗuba, ya ce yarinya na yi kuskure, sadaki bai da iyaka sai abin da Allah ya so.
Allahu akbar.
Wannan shine aqidar ahli sunna wal jama'a. Bari mu kammala wannan aya na suratu Yusuf. In hiya
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Saboda haka duk wani suna da zaka yi na ɗalamusai, akwai daga cikin sunaye da malaman Zariya sun ka kirkiro ko kuma suke yi, ba mu san inda suka samo shi ba. Qala bila, qala babila, sado bila, sado babila, arwa bila, arwa wurin fidawo suka karanta shi. Arwa babila, hankada bila, hankada babila, attabila, attababila, indabila, andababila. In hiya illa asma'un, sunaye na kawai sammaitumuha kuka kaga su. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai jidda wani hukunci akan wannan, kirkire kirkire ne kawai.
Inil hukmu illa lillah.
Inil hukmu illa lillah, hukunci fa bai tabbata sai inda ga Allah ya fito.
Amara alla ta'budu illa iyyah.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala amara Allah ta'budu illa iya, ya riga ya hukunci, ya yi umarni kada a bauta ma kowa sai dai shi subhanahu.
Zalika ad-dinul qayyim.
Babu shakka bautan Allah shi kadai shine madaidaicin addini wanda za a iya samu yadda Allah, a samu gafara Allah, a bauta ma Allah shi kadai, a dogara ga Allah. In za ka faɗuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gobara gidanka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka fara wani abu, bismillah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Amma shehu, sehu, sehu, kai saki sehu, kama sebu don kakka nutse a ruwa. Na
Zalika ad-dinul qayyim.
Wallahi kiran Allah zalika dinul qayyim shine addini madaidaici wanda zai kai mutum.
Walakin aksara an-nasi la yashkurun.
Walakin aksaran nas, sai dai mafi yawan mutane La yashkuruna, ba su gode ma ni'imar Allah.
La yashkurun.
Sadaqallahu al-azim.
To masu magana sun ce lokaci yayi, ina so in amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muna gode maka. Na sani inda Imamu Ikarana da rai da yanzu ya halarta wannan taro. Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin.
Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, Allah ya yahe mana, Allah ya zaunar da mu lafiya. A iya abin da ni sani, ina jin bana shekara ta 13 rabona da wa'azi Samaru, sha 3 ne ko 17 haka. Muna godiya ga wayanda suka jagoranci gayyato mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga musamman addu'a ga Alarama Nasiru Salihu Gwandu da shugaba na ƙasa wanda tare da ƙarfin Allah sannan ya ba da umarni, Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya saka masa da alkhairi, da ƴan uwanmu Anas Abubakar Giro da Nasiru Nassi yan Sunna TV da dukkanin waɗanda suka yi mana masauki. Allah ya sauke ku gidan aljanna, Allah ya kai kowa gidansa lafiya, Allah ya shi ma zuri'an ku albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wallahu a'lam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu Akbar. A kafin wato zan gayyaci limamin wannan masallaci, Imam Shamuel, da ya zo ya ɗan yi ma al'umma godiya, sannan sai mu ainihin tankaɗe mu rairaye mu abin da ya kamata a gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon shirya wannan taro Da ainihin dama da muka samu na gabatar da wannan babban wa'azi mai daraja. Muna godiya ga 'yan uwa da suka ba da goyon baya da gudunmawa wajen shirya wannan wa'azi. Godiyanmu babba ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ga manya-manyan malamanmu da suka samu daman halarta. Babban malaminmu wanda ya tafiya tun daga Argungun, a Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungun, muna godiya, Allah ya masa sakayya da gidan rahama. Da babban alaramman mu, alaramma Sheikh Nasiru Salihu Gwandu, wanda ya tafi da ƙasan Gwandu, Allah ya masa sakayya da gidan rahama. Da dukkan manyan malamanmu, ga Sheikh Sani Ashir daga Kano, da sauran manyan malumma, ga su, ga Sheikh Imam Aliyu Telex, ga sauran malamai da ba za mu iya faɗin su ba, da manyan sarakunanmu, da shugaban ƙaramar hukuma da ya aiko ya so ya iso amma gashi Allah bai kawo shi ba, da sauran jama'a dai da ba za mu iya isar da sakonninsu ba. Muna ma kowa godiya, muna roƙon Allah shi mai da kowa gida lafiya. Da 'yan uwa da ke wannan masallaci da suka taimaka, da na nesa da na kusa, Allah ya saka ma kowa da alheri. Muna roƙon Allah shi ƙara maimaita mana wannan taro. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.